Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci domin mu tattauna akan wani sabon rahoto da muka samu cewa gwamnati ta gano gurin da shine maɓoya da mafaka na 'yan ta'adda waɗanda suka addabi al'ummar ƙasar nan. Sai dai kafin mu karanta muku wannan rahoto mai tsada mai muhimmanci, ga wani rahoton wanda ya fi wannan muhimmanci, shine saƙon Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Mun san cewa mun fita daga watan Ramadan, wata mai albarka, watan da Allah Subhanahu wa ta'ala ke ‘yanta bayi daga wutar jahannama. Mutum nawa ne waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar da fashinsa a kansu, amma Allah ya yafe musu, ya gafarta musu albarkacin jajircewarsu da ƙoƙarinsu a cikin wannan watan mai alfarma? Mutum nawa ne waɗanda an rubuta da 'yan wuta ne, amma aka canja suka dawo aljanna saboda alfarmar jajircewarsu a wannan wata? Duk wanda aka azarta da ganin daren Lailatul Qadari tare da raya shi, hakika an azarta shi da rabo mai girma. Sai dai matsalar da muke fuskanta da yawa daga cikinmu shine, duk lokacin da aka ce watan Ramadana ya kama, sai ka ga masallatai suna cika. Za ka tadda musamman sallar asuba, tun daga ciki har waje mutane sun cika. Amma fa da zarar an ce Ramadana ya wuce, kai a 1 ga watan Shawwal ma sai sa'a za ka je wani masallacin ka samu cikakken sahu biyu. Ina mutane suka tafi? Haka za ka samu mutane kamar ka ce daga sanda aka gama watan Ramadana an ba su wata shahada, an ba su wani certificate na cewa su je sun gama ibadojinsu gaba ɗaya na rayuwarsu, duk abin da suka ga dama yanzu su je su aikata. Ta yadda za ka ga wasu a ranar Idi ma suna amfani da wannan dama ta wannan biki na sallah su riƙa aikata muyagun ayyuka waɗanda Allah yake fushi da wanda ya aikata su. Wataƙila za su iya bayuwa ga rushe dukkan ayyukan alkhairin da suka aikata a cikin watan Ramadana. Ire-iren waɗancan mutane waɗanda suke ba da himma wajen bin Allah a watan Ramadana, amma idan watan ya wuce sai su sanyi. Sai kaga sun daina sallah biyar akan lokaci, sun daina ƙiyamun laili, karatun Ƙur'anin sun daina, ayyukan sabo da da suka nisanta sun koma suna yi. Irin waɗannan su ake kira da suna Ubadu Ramadan. Kun san akwai Ibadur Rahman, akwai kuma Ubadu Ramadan. Ibadur Rahman su ne waɗanda suke wanda Allah ya ce wa ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Ubangiji ya lissafo siffofin su kamar da Allah ya ce alladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama, waɗanda suke kwana ga ubangijinsu suna sujada suna qiyamul layli. Almuhim, Allah bai ambaci cewa a watan Ramadana ba, a kowane dare suna kwana suna ibada. Ubangiji ya ta lissafo ayyukan alkhairi da bayansa suke, ba wai sai a watan Ramadana. Amma ubadu Ramadan su ne waɗanda za ka ga ba sa wata bauta sai a watan Ramadana. Waɗannan muna ji musu tsoron cewa ko ma ba a amshi ibadar da suka yi a watan Ramadana ba, shi yasa suka koma ruwa bayan gushewar watan Ramadana ɗin. Saboda haka muna kwaɗaitar da mu da cewa mu yawaita ibada. Babu abin da zai nisanta ka daga wutar jahannama ya sa ka a aljanna dandanan sama da abu biyu. Abu na farko shine yawaita ƙiyamun laili bayan ka kiyaye farilla. Abu na biyu, yawaita sadaka. Mutum ya yawaita sadaka bayan ya sauke haƙƙin waɗanda Allah ya ɗora masa wajibcin ciyar da su, ma iyayensa, matansa, 'ya'yansa. Wajibi ne kai yawaita sadaka, ko da da ɗan ƙanƙanin abu ne. Abu biyun nan su ne abubuwan da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana suna gaggauta shigar da mutum aljanna. A lokacin da Sayyidina Mu'adhu bin Jabal radiyallahu anhu ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ka sanar da ni abin da zai shigar da ni aljanna ya nisanta ni daga wutar jahannama. Manzon Allah ya ta lissafa mai abubuwa. Daga cikin manyan abubuwan da manzon Allah ya gaya masa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato ko wasadaqatu tudfi'ul khati'a kama yudfi'ul ma'un nar. Sadaka tana bice zinubai, tana tafiyar da su, ta kashe su irin yadda ruwa yake kashe wuta. Kaga kenan sadaka tana daga cikin manyan sababba na shiga aljanna da kuma abubuwan da suke hana shiga wuta. Domin abin da zai hana ka shiga aljanna zunubanka ne, abin da zai sababa ma shiga wuta zunubanka ne. Amma kuma idan aka yafe maka su, insha Allahu an nisanta ka daga wuta kuma an azarta ka da shiga aljanna. Manzon Allah ce wa salatul rajuli fi jawfil layli, haka sallar da mutum da zai cikin tsakiyar dare, ita ma wannan din tana aikin da wancan yake yi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanto wannan ayar: tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wato jikunkunansu suna nisantar shimfiɗinsu da daddare, ma'ana ba sa bacci mai yawa, sannan kuma daga abin da muka azarta su masu ciyarwa ne. To kaga kenan a cikin wannan hadisi manzon Allah ya gaya mana manyan dalilan shiga aljanna Shine yawaita sadaka da yawaita qiyamul layli. Amma abin takaici, sai ka samu wani in ba a Ramadana ba kwata kwata ba za ka gan shi yana qiyamul layli ba, kuma ba za ka ga yana sadaka ba. Wannan faɗakarwa ce mai tsada. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu a cikin waɗanda ake yanta daga wutar jahannama, ake rubuta su a cikin masu shiga gidan aljannar Firdausi. Ibadojin da muka gabatar a watan Ramadana, Allah Ubangiji ya amsa mana. Bari mu koma kan rahoton mu wanda shine jigon wannan shiri da muke gabatarwa. Jaridar The Punch ta ruwaito cewa ministan yaɗa labarai da al'adu, wato Lai Muhammad, ya ce ba da jimawa ba 'yan Najeriya za su ga sakamakon shirin da gwamnatin ke yi na kawo zaman lafiya a ƙasar nan. Wato yana albishir ne ga 'yan Najeriya da cewa nan da ɗan ƙanƙanin lokaci gaskiya za ta yi halinta, kuma hakan da aka jima ana yi zai cimma ruwa, domin gwamnatin Najeriya tana da wani shiri na musamman. Ministan yake cewa maganganun da ake yadawa cewa gwamnatin ta lulluɓe matsalar tsaron da ake fama da ita ba gaskiya ba ne. Ma'ana wannan magana da ake faɗi ƙazafi cewa ake wa gwamnati. Ya ce jami'an tsaro na sane da maɓoyar masu satar mutane, kawai suna bi a hankali ne don kada su cutar da farar hula. Wannan shine abin da ya furta. Ministan yaɗa labarai da al'adu Alhaji Lai Muhammad ya tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa gwamnati na ƙoƙarin kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar nan. Wannan shine abin da jaridar The Punch ta ruwaito, kuma shine abin da Lai Muhammad, ministan yaɗa labarai da al'adu na ƙasa, ya bayyana a waccan tattaunawa da aka yi da shi. To 'yan uwa masu kallo, wannan nukuda ce muhimmiya, rahoto ne mai tsada wanda ya kamata mu sa ido a kai. Abu na farko da ya kamata mu la'akari da shi shine, me yasa gwamnati ta san da maɓoyar 'yan ta'addan tuntuni, amma kuma gwamnati bata gama da su ba? Abu ne sananne, duk lokacin da aka ce ga wasu mutane sun buwayi ƙasa, to gwamnati, inda gwamnati ce mai tausayin talaka, to tana tunanin duk yadda za a yi ta ga bayan waɗannan 'yan ta'addan domin ƙasa ta zauna lafiya. Sai dai amsa ta riga ta zo daga shi wannan minista na yaɗa labarai cewa tsoron kada a cutar da fararen hula shine yasa gwamnati bata gama da su ba. Ya kamata mu waye, mu zama masu hankali. A matsayinmu na 'yan ƙasa waɗanda ake mulkanmu shekaru masu yawa zuwa yau, mun riga mun san cewa gwamnati tana da shiri na musamman don ta ga ta samar da tsaro a kowane lokaci. Wanda na yi imani da Allah, inda a ce gwamnati za ta sa ido ta ƙyale mutane da kansu ba tare da gwamnati ta yi shirye-shiryen da take ganin ya dace ba, da yanzu ƙasar nan taron caɓe. Kar ka taɓa zaton cewa 'yan hare-hare da ake kaiwa, can an kai hari, nan an kai hari, can an sace wa'ancan, hakan na nufin gwamnatin ta yi biris ne da lamarin tsaro. A'a, musiba ce katuwa ta tunkaro ƙasa. Kasancewa gwamnatin tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ta daƙile abin, shine abin yake zuwa maka da sauƙi. Amsar da wannan minista ya ambata amsa ce mai tsada da ya kamata mai hankali ya lura da ita. Gudun kada a cutar da fararen hula shine yasa ake bin waɗancan matakai na ƙyale waɗancan 'yan ta'adda. Babu shakka inda gwamnati ta so, za a iya yin ruwan wuta akan maɓoyansu gaba ɗaya. To amma abu ne sananne, duk lokacin da aka ce akwai wani maƙiyi wanda kake yaƙi da shi, yana sa fararen kaya ya shigo ya saje da fararen hula, babu shakka yana da wahalar yaƙi. Yaƙi na kwantan ɓauna da yaƙi da mutumin da yake yin ɓadda kama, yaƙi ne da yake da matuƙar wahala. Idan muka koma hatta a tarihin musulunci, za mu ga cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya mu'amalanci wasu mutane waɗanda inda a ce da ƙarfin tuwo za a yi amfani, to da abin ya ɓaci. Amma aka bar da siyasa da hikima, su ne munafukai. Inda manzon Allah ya so, gaba ɗaya munafukan nan da suke cutar da musulunci a Madina, da tuna annabi ya sa an kawar da su. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalance su, ba ma a yaƙe su ba. Babu wanda aka kamo aka ce an masa haddi saboda gashi gashi gashi. Kai hatta ƙazafi. Kuna da labarin cewa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafukai, wanda ya matar manzon Allah ƙazafi, da aka kamo masu yin ƙazafin aka musu bulala, banda shi a ciki. Kuma shine wanda Allah fa ya ce wallazi tawalla kibrahu lahu azabun alim. Wanda ya jibinci lamarin babban abun, babban lamarin abun, wato ya jagoranci abin, yana da azaba mai raɗaɗi. Amma azabar ta lahira ce, Allah shi zai masa azaba da hannunsa. Amma haddi an wa Mistah ibn Athatha ko bin Uthatha, sannan kuma an wa Hamnatu bintu Jahash, an wa wasu irin su Abdullahi ibn Rawaha, saboda su muminai ne, zamiya suka samu suka riƙa yada waccan jita-jita ba tare da sun jingina mata ba, kawai yada zancen suka yi, irin tsegumi da ake faɗi. Amma wanda ya fara ƙago abin, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, da shi da mabiyansa, tunda munafukai ne, siyasar manzon Allah da sanin illar 'yan ta'adda a cikin mutane, annabi bai ce a yi musu haddi ba, saboda yin haddin zai kai ga janyo ɓannar da tafi wannan muni. Sai annabi ya ce ku ƙyale su. Ba a musu haddi ba, an ƙyale su saboda wata hikima.
Haka za mu ga cewa a lokacin da 'yan ta'adda 'yan suka je suka kashe Sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, suka masa kisan gilla. Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan, Nana Aisha ummul mu'minina, Talha ibn Ubaidullah, Zubair ibn al-Awwam da yawa da wasu mabiya da gare su sun ce dole a nemi waɗancan makasa waɗanda suka kisan gilla ga Sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, an kawar da su daga ban ƙasa. Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ce a'a, ba za a yi haka ba. A daidai wannan lokaci da ake ciki, Sayyidina Ali bin Abi Talib bai aminta da a kamo su a yi musu haddi ba. Menene yasa? Ba wai hakan na nufin Sayyidina Ali bin Abi Talib baya kishin jinin Sayyidina Uthman ba, bal ma muna iya cewa yana kishin jinin Sayyidina Uthman sama da waɗancan, saboda abokinsa ne wanda suke tare su su huɗu, ba su da na biyar. Sayyidina manzon Allah yana tare da Abubakar, Umar, Uthman, Ali. Amma zurfin tunanin Sayyidina Ali, kasancewar sai na cikin zababbu na Khulafa'ur Rashidin, zai hango abin da waɗancan ba za su hango ba. Shi yasa Sayyidina Ali yake cewa ganin yakar waɗancan mutane, a ce a kamo su, waɗanda mutane ne nuzza'un min alqaba'il, daga ƙabilu daban-daban suka haɗu, an ɗauko mutumin wancan ƙauye, a wancan ƙauye an ɗauko ɗan daba kaza, wancan ƙauye an ɗauko kangararre kaza, aka ɗebo mutane da yawansu kuma 'yan dangi ne, suka zo daga ƙabilu daban-daban. Abdullahi ibn Saba al-Yahudi, wanda ba Yahude ne ya shigo musulunci da ƙarya da da'awar san Ahlul Baiti, shine ya kunno waccan wuta, ya zugo waɗancan 'yan ta'adda daga Misra, Sham, ina ne, ƙasashe da dama an samu waɗannan 'yan tawaye abin nan Misra, Bagdada, Kufa da Basra da gurare da dama. Domin Sham galibi mutanen Sham suna bayan Sayyidina Muawiya, ba sa adawa da Sayyidina Uthman. Almuhim, haka aka haɗa wa'ancan gauga suka zo suka yi wannan kisa ga Sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. To zurfin tunanin Sayyidina Ali, yana ganin in aka ce za a kamo waɗancan mutane a yi musu haddi a kashe su, hakan zai bayi ga ƙabilun Larabawa da yawa su zo su kwabɗe akan al'ummar musulmi. A daidai lokacin musulunci ya fara ƙarfin da duniyar kafiran duniya ma suna tsoron musulunci. Amma Sayyidina Ali yana ganin akalla in aka ce za a wa'ancan mutanen haddi, hakan zai janyo yaƙuƙuwa da garuruwa da dama su kawo musulmai hari. Kuma idan aka zo yi wa da yaƙi, ta iya yiwa su yi wa Madina kwab ɗaya, darajar musulunci ta yi ƙasa, ɗaukakar da ake tunanin musulunci za ta yi a ci baya. Saboda haka Sayyidina Ali bin Abi Talib yana ganin kamo waɗannan mutane a ce za a musu haddi zai janyo a yaƙi musulmai ƙabilu daban-daban waɗanda wala Allah suna iya rinjaye akan musulmai. To tsoron gudun wannan fitina, Sayyidina Ali ya ce ba za a yi haka ba, ku zo dai ku yi mubaya'a. Ya ce wa Sayyidina Muawiya, ka zo ka yi mubaya'a. Idan aka samu haɗin kan musulmi, abubuwa suka yi sauƙi cikin nutsuwa, sai a riƙa zaƙulo su ɗaya bayan ɗaya ana musu hukunci. Amma haka da gaggawa a daidai lokacin nan da ake so a haddasa fitina ba zai yiwu ba, saboda Sayyidina Ali ya san a haddasa fitina ne yasa aka yi wancan kisa. Za mu iya koma baya kaɗan. Shi kansa Sayyidina Uthman, shin da yawa Sayyidina Ali ya tura ɗansa har da Hassan da Husaini sun tafi su ba da kariya, shi ma ya je. Daga cikin waɗanda suka je ba da kariya akwai Talha, akwai ɗansa Muhammad, akwai mutane da yawa waɗanda suka je za su kare Sayyidina Uthman. Ya ce a bar ƙofa, hatta masu gadi ya ce a sallame su su tafi. Sayyidina Uthman ya ce ba na so a zub da jinin wani musulmi ɗaya saboda ni. Saboda Sayyidina Uthman ya hango fitinar mai girma ce, ya matsa ya ce lallai ne sai an kare jininsa, zai bayi ga ai wani mummunan yaƙi. Wasu mutane waɗanda suke munafukai ne da waɗanda suke baƙin shigowa musulunci ne daga ƙabilu daban-daban su zo su haddasa fitina, a zama cewa an murƙushe al'ummar musulmai gaba ɗaya. Sai da Uthman sai ya sallama jininsa dan a zauna lafiya. To fa wannan abin Sayyidina Ali ya sani, da shi da Sayyidina Uthman ra'ayinsu ɗaya ne. Ya ga cewa dan a zauna lafiya, Sayyidina Uthman ya ƙi yadda ma a bashi kariya a daidai lokacin da aka so a yaƙi masu bashi za su yi, suka yi masa tawaye za su kashe shi. Dan a zauna lafiya ya ce sahabbai su je su ƙyale al'amarin. To dan me yanzu kuma bayan an kashe shi din a yi asara biyu, ga an kashe shi din, ga abin da yake tsoro na zub da jinanan dubban musulmai ya faru. To da haka yan uwa, lamari na yaƙi da yan ta'adda lamari ne da wallahi zurfin tunaninka ko wani abu galibi ba zai kai ka ka gano ba, sai ka koma zuwa ga ahalin ilimi da waɗanda suke masana tsaro ne, su za su iya yin hukunci su gaya maka me za a yi, me ba za a yi ba. Za mu iya bibiyar abin a tarihin musulunci daula bayan daula, za mu ga fitintunin da suka faru. To amma saboda ba wannan ne muhallin da muke magana ba, za mu taƙaita a iya irin waɗannan misalan. Da haka gwamnati abu ne mai kyau, gwamnati ta san inda 'yan ta'adda suke, amma kuma 'yan ta'addan nan suna da tsari guda biyu. Na ɗaya, sukan kama mutane su garkuwa da su, kashe su zai baya ga kashe waɗancan, ɗaya kenan. Na biyu, suna da ra'ayin ɗaukar fansa, a ce za a murƙushe waɗanda aka gani, kuma musamman 'yan ta'adda ne da ake ganin suna da wasu manyan cibiyoyi daga wasu ƙasashen. To abubuwan da ba a taɓa tunani ba na taɓarɓarewa Na tsaro suna iya biyo baya. Wannan shine iya abin da za mu iya faɗi na ta'aliki da ƙarin bayani da sharhi akan abin da ministan yaɗa labarai na ƙasa Lai Muhammad ya faɗa. Saboda haka muna goyon bayan gwamnati 100% ta bi hanyar da take ganin ta dace wajen yaƙi da 'yan ta'adda. Akwai lokacin da ya dace a yi musu ruwan wuta a gama da su, akwai lokacin da za a bi ta siyasa da sigogi, da haka ne za a iya cimma ga nasara. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya zauna mana ƙasar mu lafiya, ya mana maganin makiya zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya da sauran ƙasashen duniya baki ɗaya. Wa sallallahu baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.